Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, masu kallon mu, tauraron mu na gida. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon, inda za ku biyo ne don ganin tauraro da muke tafi da ita a cikin shirin. Hajiya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Da farko muna son mu ji sunan tauraron mu da kuma cikakken labarinta.
Sunana Na'ima Ibrahim. Ni ce Medical Laboratories Arewa Surgery. Ni dai an haife ni a Maiduguri, Gamboru Ngala, amma ni ba Babarbariya ba ce. To daga nan kuma aka kai shi Jos, da yake ɗan sanda ne. Mu mun shasha transfer sosai saboda yanayin aikin babanmu. So da aka kai mu Jos, lokacin ina da wayo, na fara primary school ɗina a Langtang Primary School.
A nan Jos.
19 wajen 70 something dai kawai, I can't really say, tunda primary school ne. To daga nan sai aka mai da mu Mangu a Plateau State ɗin. Da aka kai mu Mangu, babana was a policeman, so shi mutum ne mai son ilimi da karatu. Kin san a da wajen wata shida shida ma ake transfer, aka yi mana transfer, instead ya jira ya ce sai third term zai sa mu a wani ajin, ya je kawai sai ya jefa mu. To lokacin da na yi wayo dai, ina jin wajen 79 ne na shiga, na fara na yi common entrance ɗina a Langtang Primary School, muka sake koma Langtang, na samu admission 1981. Na je na gama Federal Government College, lokacin kin san ai primary ɗin form 5 ne, na gama 85. From 81 to 80 shida, eh, da biyar ne, na gama 85.
Aji biyar kenan maimakon aji shida da ake yi a yanzu.
So daga nan muna Barkin Ladi kenan da babana, shine divisional police officer ɗinsa a can, DPO kenan. So daga nan a 85 ɗin sai aka yi masa transfer zuwa Kano finally, nan Kano State. So ni a Kano ne girma ne wayo a Kundila Zaria Road. So muna cikin haka, babana sai ya zo wata rana sai ya ce, "To tun da kin gama makaranta za ki so ki ci gaba?" Na ce, "A'a, gaskiya ilimi yana da wahala," saboda na sha wahalan karatun as a boarding student. Sai ya rabu da ni. After kamar 2 weeks sai ya sake kira na kuma ya ce, "Ya kike gani?" Sai na ce, "To shikenan baba, tun da kana so, to me zan yi?" Ni ba san ma me zan yi ba. Ka ke lokacin I was a girl, ba ni da wayo haka, sai an yi guiding ɗin mutum daman can ai wannan. So sai ya ce min shi yana son ya gani in karanta law. Sai na ce mishi, "To shikenan, ni ma ina so." Sai ya yi ƙoƙarinsa ya ga cewa ya samo min admission a Usman Dan Fodio Sokoto, ba a samu ba. Sai na je. Ni dai wata rana da ya ban da lafiya sai ya kai ni Ahmadiyya Clinic nan Bompai Road wajen Central Hotel. To muna ciki muna zaune, aka rubuta magani, in je in karɓi magani, sai na ga wata pharmacist yarinya kamar ki haka tana ta wani tafiya, sai ya burge ni. Sai na ce, "To ni dai gaskiya medical line zan yi, medical ɗin ma pharmacy nake so." Sai kuma ya karkata ya je ya siyo form a School of Health Technology. That was 91. Da ya siyo form ɗin sai muka registration, aka yi komai. At last sai Allah isa aka kira, na samu admission.
Ko saboda yawan tafiye-tafiyen da kuke saboda aikin mahaifinku, shi yasa kike ganin karatu ya miki wahala har kike tunanin ba kya son, har kike ganin kamar ba kya son ki ci gaba?
Ni a lokacin ban san importance, ban san gatansa ba a gaskiya. Saboda mu lokacin na gaya miki shi baya jira ma a ce sai an shiga third term. Na gama secondary school ina 15 years to 16 haka. Ina ƙarama sosai, so sai na ga cewa inda ne boarding school a dake mu ai kaza, ni na ɗauka haka ne ma higher institution, ban sani ba.
Ya a lokacin da kuka yi karatu, ya yanayin karatu yake kuma yanayin tasowa kasancewar kin yi makarantar kwana?
Gaskiya daga farko ne lokacin akwai abin da ake ce cutting the tail, ban san ko yanzu ku 'ya'yan yanzu sun yi facing ɗin wannan problem ɗin ba. Farkon zuwan mu form 1, bayan sati 2 haka aka ce to an haɗu, saboda haka a daren ranar za a yi cutting the tail. Ni ban san me cutting the tail ba, muka yi ta murna.
Na yi kwalliya, na ɗauka ko wani party za a yi tunda mu baƙi ne mun zo.
Eh, an muku barka da zuwa ɗin.
An yi mana bar eh, aka tara mu a hall sosai mun cika. Sai muka gana ana ta kiran list by list, in kika ji a yi miki duka. Wai an yanke mana jela da muka taho da shi daga gida kenan.
Jela. Yanzu ka shigo kenan baka da gata daga kai sai su.
So eh, to wallahi in gaya miki wannan daren, in fact ni da na san hanyar gida da na koma a daren, amma babu dama. To washe gari duka sai muka ringa rashin lafiya saboda ba mu saba ba. To abin bai daɗi ba na farko, amma da muka zo muka zama senior students sai muka ji daɗi sosai, amma ni ban yadda an yi cutting, eh, ban yi ba.
Cutting the tail, abin da zan tambaye ki kenan ko kuma kun yi cutting the tail ɗin.
Wallahi ban yadda ba, ban yi ba.
Alhamdulillah. Sai zuwa shiga makarantar gaba da secondary, ma'ana dai ka shiga School of Hygiene? Ka shiga.
Health technology ba Kano nan bai.
Mm.
Ok, na gaya miki daman dalilin da ya sa na so wannan makarantar saboda na yi sha'awan wata yarinya na gani.
Eh.
So sai na shiga, da na samu na pharmacy ne na applying for, sai aka bani laboratory technician. Sai na ce a'a, laboratory assistant, sorry. Sai na ce a'a. Ni ai pharmacy nake so, ni ban san ma akwai wani course kamar laboratory ba, ni in fact ban sani ba. To da muka je registration sai mutane suka ringa ce, "Cap, ke lab?" Sai na ce i, lab aka bani. Aka ce ai laboratory yana da wahala, course ne mai wahala sosai. Saboda kin san abu ne da ake yin sa na rai da rai.
Eh.
Slight mistake zai janyo danger. To shi isa ake yin sa da wahala. Sai na ce a'a, aka ce ai tun da aka somi makarantan 'yan laboratory dai ba su taɓa cin jarabawa ba. Wasu yanzu ma sai aka nuna min wani yaro, aka ce shekararsa ta shida kenan yake ta yi bai ci ba. First attempt, second, third, wai har six. Sai na ce cap. To ai ni ban zo don in yi 6 years ina karatu ban ci ba.
Suka baki tsoro, eh, karatu.
Sai na fara kuka, sai na tafi gida, na je na gaya babana. Babana yana so na sosai, yana son mu, he's a caring father. Da na gaya masa sai taho yadda odd list ɗinsa. Sai suka to sai ya zo admin ya ce shi yana son ya gan principal ɗin makarantar. Sai ce ai pharmacy ta yi apply ya aka bata lab, sai aka ce an ga cewa credentials ɗina suna da kyau, maybe zan iya, shine suka ce bari su sani tunda ba a taɓa samun mace a laboratory ba, ni suke son su yi trying as full female laboratories a Kano State. Sai ce ha, to ba a taɓa samu ba, akan yarsa za a fara.
A wane shekara kenan?
A 1992. So sai suka ce masa ya haƙuri kawai tunda an yi nisa a ci gaba ba komai. In Allah ya yarda in aka gwada ne aka ga na ci, to za a fara ɗaukan mata a laboratory ɗin. To sai na haƙura, sai principal ɗin da HOD sai suka zamanto mu tara ne a aji. Duk courses za ki ga mutum 30, 40, har 100, amma mu ajinmu mu tara ne.
Tara.
Muna aji maza takwas ne kaɗai mace. Sai principal da HOD ɗina suka shigo suka ringa bani advice cewa kar in yadda in yi ƙawance da outside course mate ɗina saboda in samu mu ringa karatu tare. Muna group discussion. Sai na ce to, ni kaɗai fa a mace. To a haka sai na saba mu zauna mu yi ta karatun mu kullum a cikin karatu, homework mu yi, mu je mu samu corpers ɗinmu da suke lecturers ɗinmu, haka haka dai. To kin ga ai ni mace ce, ba zan so in ji kunya ba, so ai na zamanto very popular a makarantar tunda ni kaɗai ce mace. To kowa aka bani social prefect ma dan ai encouraging ɗina. To da ranar Saturday, Sundays za a yi organizing ɗin wani abu, to ni ce zan yi organizing. Sai na zama popular, sai na fara jin kunya kar in zo in faɗi jaraba in ji kunya, kin gane?
Eh, gaskiya eh.
To wannan kunyar ne daɗa encouraging ɗina. To da muka zo muka yi first year theory, second year sai a yi practical, third year exam. Muka zo final exams ɗinmu, daman can medical laboratory duk inda kika ji shi daman VOM, ABU Zaria da Ibadan su ne three center.
Da ake karatu.
Ba za ki ake exams ba. To daman mostly wanda suke a Zaria ba sa ci, aka ce watakil kabilanci ake yi saboda mu 'yan arewa, su can 'yan can ne. To sai Allah isa a wannan shekarar sai aka sake sa wani center a Maiduguri.
Ce that is good. Muka ringa roƙon Allah, Allah ya sa mu Kano State a kai mu Maiduguri. Luckily kuma sai aka zo aka kai mu Maiduguri. Muka je Maiduguri ba uwa ba uba, muka zauna da ranar farko muka yi theory. Na biyun aka zo ana practical. In gaya miki, muna layi a jere, layi za a yi ta kira kamar refugees haka, ana practicals, ana tambayoyi muna ansawa. Ni lokacin da na je zan shiga, daman da Jos, Plateau State, da Zaria, Kaduna kenan ko, da Kano State da Yobe, mu ne center ɗinmu na Maiduguri. Aka gama, aka gama, da aka zo kaina, mutane da yawa fa kafin a kira sai kiga wani ma ya faɗi.
Saboda tsoro da fargaba.
Tunda saboda tsoro. To a daidai da muka zo a ƙarshe muka yi successfully. Ne a gurin ma wani Mr. Jacob ne, invigilator ne daga Zaria a kashi ni a take ma a gurin sai ringa ce mu, "That is very good of you." Domin ni daman tun daga na an ban leakage, an ce tun da 30 minutes practical ne ba za mu yi meeting up ba, kar in sa takalmi mai ƙara mai kwaskwas, in sa in flat shoes.
Eh,
Amma each time da za mu yi answering question mu tafi da gudu to beat up time. To sai na yi haka, sai kowa na ta gani ina ta gudun nan. Shi ya gaya mun ina ta gudun nan, sai na yi beating up time, sai na gama. Da yawa ba su gama ba.
ba su gama a kan lokaci ba.
Ba su gama akan lokaci ba. To da muka zo aka zauna muna awaiting results, sai aka ce to in junior class, junior set, an riga da an yi admission junior set, sai aka ga tunda yawwa, tunda an ga cewa ina ƙoƙari, sai aka ɗibi mata biyar a take.
Ƙannenku da suka shigo a baya kenan.
To sai aka ce sai ake encouraging ɗinsu da ni. Da kafin exams ɗin results ya fito, sai aka ce to in tafi junior class in ringa koyar da su. Sai suka fi so na ma ni in koyar, ni fa student ce fa, am awaiting result. Sai suka fi so ma ni in koya musu saboda turanci na da demonstration ɗina ya fi na manyan turancin corpers da suke zuwa daga can kudu, sun fi fahimta ta.
Eh, tunda sun eh kun fi sun fi fahimtar ki, kun fi fahimtar juna da sauran kuma karatun ya fi shiga.
Juna. Very good. Shikenan sai aka riƙe ni ma na yi teaching ɗinsu for shekara ɗaya. Na biyu na ce ba zan iya teaching ba gaskiya. Na fi son in yi sha'an aiki a asibiti saboda wannan wannan lab coat ɗin, eh, da ya bani sha'awa.
Abin da kika gani ya baki sha'awa lokacin.
To shine sai suka yi ta roƙona na ki. Ina zuwa dama Ministry of Health a lokacin kawai direct, ni kaɗai ce mace, duk inda kika za ki ga kalanda ɗina. Ina zuwa ne musu complaint, sai suka ce to in zaɓi ina nake so. Sai na ce Yada Kunya nake so. Sai aka ce me yasa kike sha'awan Yada Kunya? Na ce za a samu experiences da yawa a nan saboda lokacin da na yi practical ɗina a Dala Orthopedic na yi irin wa'annan.
Eh.
Na ce na fi son gan ina aiki sosai, so busy.
Kina aiki za har ki zama kin goge su da abin da naki.
To sai director ya bani shawara ya ce ke baki ga cewa ko direbobin su ma kamanin su kaman kutare ba ne, me zai kai ki kina yarinya? Sai ya ce to ki je Ɗanbatta, Ɗanbatta ba nisa. To sai na je Ɗanbatta, eh, 94 kenan.
Sai aka tura ki nan. Alhamdulillah. Gaskiya a lokacin da kika yi karatu, kasancewar ke kaɗai ce macen da ke ajin ku, har kika zo aka kika fara koyar da su, kika zamto kamar role, kamar abar koyi kenan gare su. Ya kike ji a lokacin da kika zama mace ɗaya a cikin maza da dama abokanan karatunki a lokacin, da kuma bayan kin fita aka ɗauke kika zama malamar su kafin ki fita?
Daɗi nake ji. Kin san irin wannan abun ma sai ki ga kanki ai Annabi ya ce, ya ce in ka samu ƙaruwa za ka ga kana jin wani iri. Da gaske ne. Wallahi sai na ringa ji kamar na fi kowa ma a lokacin, amma ba na nuna tun da ni daman can ina da jama'a sosai. Daɗi na ringa ji ba kaɗan ba. Inda Allah ya taimake ni, kin ga da na faɗi jaraba ba zan ji daɗi ba, amma da na ci sai na ji kawai gaskiya gwara in 'yan matan ma in yi encouraging ɗinsu har da na waje su je su yi karatun, saboda akwai wasu gwajin da ake a laboratory da yake mata ne ya kamata su yi, wannan ɓangaren maza ne suke yi. To da da yawa ma na sa wasu.
Alhamdulillah. Bai ki irin kin san wani lokacin kasancewar ke kaɗai ce mace a ajin ku, ba sauran malamai ba su irin fifita ki ba akan sauran, har ki dinga jin kamar to tunda ke ce kusan favorite in ce wata eh kurkushi, har ki to baki yi karatu sosai ba.
Gaban goshi.
Me zaki ce musamman ga matasan yanzu mata da suke shiga irin fannin da mata ba su fiye shiga ba?
Kai, gaskiya ya kamata ni shawara da zan ba su shine gaskiya ya kamata a ce mata, 'yan mata yanzu su yi hoɓɓasa. Saboda ko Duk matar da take ci gaba ta fi alfahari, tana za ta ga cewa ana alfahari da ita duk inda ta shiga. Kuma bayan haka za ta samu fifiko a gurin al'umma. Ni ko a yanzu kin ga ai shigowa ku kin ga inda kowa yake ta min magana, ba kowane department ake wa haka ba. Saboda kin ga aikina ya kamata a ce mutane su fahimci cewa in yawanci za ki ga za a ce in an zo asibiti kamar likita shine kat, banda likita ba ma'aikaci. To kuma sai ki ga cewa likitan ma sai ni na bashi result zai aiki.
Gaskiya. Wannan zai so mutane su ƙara jin me aikin ki ya ƙunsa a matsayin ki na lab scientist.
Aiki na ƙunshi abubuwa kaman ɗaukan jini, zan duba cututtuka a jikin mutum. Kamar yanzu a ce za a yi operation ma, za a yi wa patient operation, sai na duba lafiyar kirjinsa, shine kidney function test da ake U and E creatinine. Sai na auna wannan in zai iya ɗaukan anesthesia, to sai in ci rubuta likita, eh, ga results ɗin na wannan patient, go ahead.
Za a iya mai aikin kenan idan.
Za a yi mishi aikin. In kuma ba za a iya ba, based on result da na bayar, ba za a yi ba, sai a fasa aikin.
Alhamdulillah. Daga lokacin ka fara aiki zuwa yanzu, waɗanne nasarori kika samu a fannin aikin ki?
Kin ga na buɗe chemist. Mutane su sha magani a kyauta ma, kin ga ba abin da ya fi wannan. Har yanzu wasu suka gani ma su ce ai ita ce ta ringa ba mu. Sannan kuma kin ga na je aikin hajji duk a cikin aikina. Na siyi mota, yanzu ma gida nake ginawa. Eh, ɗan kaɗan dai irin namu. To bayan haka kuma babban nasara ma da zan faɗa, na buɗe ƙungiya tawa, Ni'ima Health Peace Community Development. Ƙungiyar kuma sananna ce, an san ƙungiyar sosai saboda muna aiki da Society for Family Health. Suna kiran mu, in suka kira mu suka ba mu aiki sai in kira matasan unguwa su ma a ba su aikin sai mu biya su.
Me da me ƙungiyar take yi, kamar wane ayyuka haka ƙungiyar?
Ƙungiyar tana tallafawa marayu da 'ya'yansu, 'ya'yan marayu kenan da iyayen marayu. Kin ga muna koya musu sana'a, a ƙarshe sai mu ba su jari. Sai su tafi su je su yi aiki kamar ƙosai, sabulu, omo nan, tuyan ƙosai, har waina. Akwai wata mace ma a nan Ring Road da muka koya mata wannan muka ba ta jari, gaskiya matar ta bani mamaki. Yanzu ta buɗe ƙaton restaurant. Da safe waina, da rana waina, da daddare waina. Unguwanni ake zuwa ake siya. Sannan akwai yara tara da muka sa a primary school nan Walawe Primary School. Akwai a Dakata guda biyar, huɗu nan Walawe, muna biya musu school fees. Sannan muna zuwa Children's Motherless Home haka mu siyi buhun semovita, omo buhunsa, yawwa, mu kai gudunmawa can.
Kai gudunmawa gidan marayu kenan. Alhamdulillah. Me ya jawo hankalinki ko me ya baki sha'awa har kika kafa ƙungiyar nan?
Abin da ya janyo hankalina shine kin ga a nan asibitin nake aiki. To ni dai gaskiya ina da tausayi, mutane ma haka suke cewa. Akwai patient da suke zuwa, in suka zo sai su kasa biyan kuɗin asibiti. Kin ga wannan likitan da ya min magana ma yanzu ni ce duk in za a yi wa talaka abu ni ce guarantor. Sai na ce to ni nake tsaya musu don ina jin tausayi, sai a bar patient wai sai ya kawo kuɗi kwana ɗaya, biyu, uku, mutum yana cikin wahala.
Ke za ki tsaya musu ki tsaya musu.
Sai in ce ai masa in Allah ya yarda kafin a sallame patient ɗin sun samu kuɗi sai a yi. Ni kuma sai in ɗauki nauyin girki daga gida, sai in rage musu expenses, ni ina kawo musu abinci daga gida, in sutura ne a samo a bayar. To daga nan sai na ga cewa to ai tunda abin yana ci gaba ana samun mutane da yawa, bari mu mai da shi a ƙungiyance. To shine wannan Alin da ya shigo ɗazu yake ce daga ni sai shi, sai ya bani shawara ce, "Mama, ki mai da shi a ƙungiyance saboda ku yi shi sosai." To sai alhamdulillahi muka yi, muka samu local government and certificate, muka samu state, sai muka ci gaba da abunmu.
Ya kasance. To wane ƙalubale kike fuskanta dangane da aiki da kuma ƙungiyar da kike tafiyar da su?
To wato kin ga game da aiki akwai kamar yanzu kin ga ai ya kamata a ce ina gida ƙarfe 2, yawanci za ki ga cewa har na tashi sai wasu mara lafiya su zo. Abin tausayi ba zan iya ce a'a ba.
Yara kuma suna makaranta ba a ɗauko su ba. Kuma ban dafa abinci ba domin ni ina tunanin by 2 in na tashi sai in dafa mana abinci. To sai raina ya ɓaci, in ce to wannan wani irin abu ne ni kai dan Allah ya za ka ringa yi wa mutane wahala, kai gidanka kai baka gyara ba. To kuma sannan za ki ga wasu kamar inda nike na gaya miki nan ai lab ne. To za ki ga in za a yi aiki sai a ce a tanadi jini leda biyu ko uku, ai stand by ne, ko a yi amfani da shi ko kar a yi, in case of incasity kenan. To idan ba a yi aiki da jinin ba, sai su zo su ce malama to ai an yi aiki ba a yi da jinin ba, saboda haka ya za a yi da jinin nan? In ce to ba inda zan yi da jini, ni ba buƙatar jini nake ba. Saboda haka ku je ku samu likita da ya muku magana. Su ce ai su jinin sun san a hannu na yake, saboda haka in siya in ba su kuɗi.
Su kuɗin jinin suke son su ke.
Su kuɗin jinin suke so. To ni daga nan ma sai kin ga duk mutumin da ya fara miki da haka rigima yake so. Ba zan musu magana ba, amma duk da haka sai su je su ringa ƙorafi, eh in ba aiki saboda cuta ba, in mu a jini leda uku ba za a ba mu komai ba, haka za mu tafi. To kin ga irin wayannan kalubalen suna nan da yawa.
Hajiya, ya kike yi wajen ko ya kike tunkarar matsalolin ko ƙalubalen da kike fuskanta?
Yau kin ga kamar na makaran nan kamar to tun da na ga cewa haka yana damuna ba na jin daɗi, to sai na yi tunani na ce to bari da sassafe kin ga kamar ƙarfe 6 zan yi girki na, sai in zuba a kula in rufe. Kuma ba na rasa miya ko da yaushe. Yara in suka tafi school ni na taho, ko a makare na tafi gida ba ni da matsala saboda na juya musu abinci a kula sai su ɗiba su ci. Sannan kuma na wajen ƙungiya su kawai zan ce musu zan ƙara ba su jarin, sannan in ce musu a gaskiya in kika ƙara dawo min ni ba zan iya ba, domin ba zan kin ga da a ce a riƙe ringa zuwa ana taimaka miki, gwara ki kafa sana'ar ki ke ma kin ga wani ya mora a jikinki.
Ki ma kina taimakawa wasu.
Ki yawwa. To sai a haka a hankali a hankali dai sun fara ganewa alhamdulillahi. To ba za ki ga sun dawo kuma gare ki ba, sai dai maybe su ci gaba da sana'arsu. Kamar ta wannan mai wainar tunda aka yi zaɓe ina jin sai bayan zaɓe za ta dawo, sai bayan an rantsar za ta dawo, ta tafi gida. Tana nan gurin ne shagonta.
Sai Hajiya, inda taimakon da kuka gudunmawar da kuke ba mata, kuɗin da kuke ba mata jari da su daga aljihunki ne ko kuma kuna samun gudunmawa?
Muna samun gudummawa ne daga mutane. Kin ga kuma na ce miki muna aiki da Society for Family Health, su net suke bayarwa, suna kuma ana RDT, Rapid Diagnosis Test na malaria parasite, malaria test. To mu ana in suka biya mu kuɗin yana asusun ƙungiya. Net da suke bayarwa za su ba da net, mu siyan su muke a 50-50 naira. Za ki ga akwai wani lokacin da aka ba state ba, wannan state free of charge suka rabon net.
Ba.
Za ki ga kafin state su zo akwai ƙungiya da suka ringa rabon net ɗari ɗari. To in muka raba ɗari ɗarin kin ga riban hamsin hamsin muka ci, to sai mu zuba a asusun ƙungiya da shi muke
Eh. Da shi kuke juya kuke ayyuka.
ayyukanmu.
So alhamdulillah. Sai ya batun ku, ya kuma kike tafiyar da iyalinki da kuma ayyukanki da kuma aikin ƙungiya a lokaci ɗaya?
Iyalina a lokacin da suke yara ƙanana shine abin bai min daɗi ba, saboda in na koma gida wataƙila sun yi bacci sai in ke tausaya musu ba su ganni ba sai gobe. To sai ya zamanto daman in ana hutu haka ni ina son yara sosai, sai in ɗebe su a mota sai mu taho wajen aiki muyi aikin ga ai nan gurin is convenient, su ta wasan su in muka gama sai mu tafi gida.
Eh.
To sai ya zo ya zamanto yanzu kin ga sun yi girma. Yanzu ma sai dai su dafa abinci ni in zo in ci. Yanzu na gama wahalansu.
Alhamdulillah. Akwai wanda ke sha'awan ko wanda ke karatu a fannin da kika yi karatu, kamar shiga fannin lab da gwaje-gwaje haka da sauransu?
A cikin 'ya'yana? Eh, Firdausi ce ɗazu ma ta je registration, ta je ta biya registration, suka je za ta wai za ta yi printing out ɗin subjects ɗinta ɗazu ɗazun nan. Da ɗazu kika zo ma za ki ganta. Ita kuma BSc Chemistry. Kin gani ta wuce mamanta.
So ya kamata gaskiya.
Ai ta ce in ba lab ba in ba asibiti ba ba za ta yi aiki ba.
Sosai. Allah sarki. Alhamdulillah. Sai wane shawara zaki ba matasa?
Shawara da zan ba su shine su ma su ga abin da rayuwa yake ciki yanzu, yanzu da da ba ɗaya ba ne. Kin ga lokacin da iyayenmu suke ta fama, Suna da haƙurin juriya. Su yanzu matasa 'ya'yanmu yanzu ba su da wannan haƙurin. Kowacce ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta nemi abin da za ta yi. Kamar yadda muke mu iyayensu mun yi, balle su ba za su yi ba. Kin ga yawan bani bani, kika je gidaje za ki ga maza suna majalisa, suna waje, sun gudu. Namiji da ƙyar ki ga namiji ya ci abincin rana a gida these days, sai dai na dare. In kika tambaya me yasa ba za ka koma gida ba, sai ce bani bani ɗin nan ke kullum a ce ba bani ba. To in su ma suka tashi suka yi su ma suka nemi na kansu, zaman zai daɗi. Yawan mace-macen aure ma saboda fa pressure ya yi wa mazan yawa, shi yasa suke yagan su daga jikinsu. Kuma kamar ɓangaren asibitin nan da nake gaya miki, akwai gurare da yawa da ya kamata a ce mata ne suke aiki. Kin ga a lab ɗin nan akwai wani test da ake ce HBS, irin ƙaiƙayin nan na mata. To kin ga a je a ce ki je namiji zai ganki. Kin ga bai kamata ba. To ma ina ba su shawara su nemi irin ɓangaren da ya kamata a ce suna gurin. Da safen nan ma a Inda Ranka, ban san ko kun ji wannan news ɗin ba. Aka ce ungozoman gida da na waje kaza, ana wannan interview, sai wata ce wallahi ni ba zan je asibiti in haihu ba saboda maza ne suke haihuwa.
Ke karɓar haihuwa.
To in suna ɓangaren maza za su karɓa.
Gaskiya.
To shine shawara da nake ba su, su yi ƙoƙari su ma su yi hoɓɓasa a ga cewa an samu ci gaba.
Sosai Hajiya, me kike so ta ɓangaren wane irin abinci kika fi so?
Ni duk abin da in tuwo ne zan ci. Ni za ki ban tuwo da safe da rana amma a canza miya, ni ina so da baki ce da drinks ba.
Da abin sha.
Coke. Da Coke. Ai kowa ya san ni da Coke.
Allah sarki. Sai ɓangaren launi kuma fa, wane launi kika fi so?
Ni na fi son coffee brown. Duk abin da yake brown ban sa ba, kin ga gashi ban sa ba ma don kar ki ce gashi nan. Amma kusan duk kayana coffee brown ne.
Isa me wana sai me burinki ko kuma burinki nan gaba?
Burina nan gaba Allah ya raya min yarana. Kuma ina son in ga ina taimakawa mutane sosai. Tun ina ƙarama ina roƙon Allah ya arzurta ni in ga cewa na gina estate, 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 sai na je kawai danja in ce ga takarda, je ga gidan nan. Haka fa nake so fa.
Allah ya sa.
Amin, in ce gashi in go tafi can gidan. Wallahi halak malak.
Insha Allah ya tabbata.
Ina son ga ina taimakawa al'umma wallahi.
So Hajiya, wace ce tauraruwarki? Kasancewa na san kin zama tauraruwa ga mutane da dama tun kina makaranta zuwa yanzu. Akwai wacce kike gani a matsayin tauraruwarki?
Wacce ko wanda?
Ko wanda ko mace ko namiji.
Ni Jega, a Tahiru Jega ne tauraro na.
Me yasa ya zama tauraruwarki?
Birge ni in gaya miki duk surutun nan da ake masa, ake ta zagin sa. Kin ga wancan lokacin har kaset aka yi aka zage shi, bai ce komai ba, bai taɓa fitowa ya yi magana ba. Da aka zo aka yi wannan zaɓen ma, kin ga aka yi zancen kadiri da aka yi ta surutu bai fito. In wani ne za ki ga shi ma fito yana rama. Aka zo Orubebe ya zo ya ringa zagin shi, ya ringa, kin ga da ya yi hakan nan kamar baya jin sa, kuma daga ƙarshe ba a yi ba. Daga ƙarshe an gama abu. Wallahi shi yake kullum shi burge ni yake.
Ɗazu na da kika yi maganar mahaifinku ce mai son yara ne, me kike iya tunawa da shi sosai har ko kuma irin tarbiyyar ko kuma yadda kuka girma a wajen shi har da yake tunawa yanzu kuma ke taimakawa miki wajen tarbiyyar da 'ya'yanki da kuma tafiyar da a rayuwa.
Babanmu mai son yara ne sosai amma baya yadda da shegantaka. Kin ga a gidanmu akwai dorina mai baki biyu, akwai mai baki ɗaya, mai biyun na manya, mai baki ɗayan na yara. Shi mutum ne mai son yara sosai. Kin ga lokacin da ake zancen tree top, yayin tree top, ni na tuna in muka ci abincin rana ko zai ci abu a zuba ko tree top a ruwa ya sha, baya zaɓa. Za a zuba a sha. Sannan kuma shi kawai ranar Asabar Lahadi zai fitar da mu yawo. Amma aka ce miki ƙarfe 6 ta yi a gida, in kika je Kundila Zaria Road sai a zo a ce wayannan kajin ma wai sun yi bacci ne. Muna cikin gate ba zai bar mu mu fita ba. Shi baya son lalaci, baya son yara su ke fita anyhow. To kin ga har ne girma shi yake kai ni makaranta ya dawo da ni. In ba shi da chance zai kai ni, sai dai driver ɗinsa shi zai kai ni sannan ya je picking ɗina. Na zo ma ina zuwa attachment haka fa ya ringa yi mana fa kuma dukanmu. Kin ga ai role ɗin uwa ce nan amma shi yake yi.
To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen shirin Tauraruwa na wannan makon, da fatan mun amfana da abubuwan da kuka je daga tauraruwan mu. Da fatan matasa za su tashi a farka, kuma musamman mata su shiga fannonin da mata ke buƙatar su don su taimaka kuma su tallafa. Sai mako mai zuwa Allah ya sake sada mu da ku, ni ce Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, ni Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya.